Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
Idan ka tattare sha'awarka kana ɗakin waccan saboda ka kai ƙarfinka ɗakin wannan, to wannan Allah ya sani. Inna Allah ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ubangiji ya san idaniya alha'ina ya sani. Ubangiji kuma ya san abin da zuciya ta ƙulle. In babu wannan ƙullin to baka da laifi. Saboda haka ka iya hakan kana da iko. Akwai maganar a ɗauki mace, kana da mata huɗu ko uku ko biyu, ka ɗau ɗaya ku bar gari. To akwai magana a ciki. Ba san ranka za ka bi ba. Ka ce ke wance shirya za mu fita da ke. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda ya fi kowa adalci, wanda ya fi kowa adalci, wanda da Allah yake zance. Duk da haka idan tafiya ta kama zai tafi, tsakanin matansa ƙuri'a yake yi. In tafiya ta kama ka sai ka yi ƙuri'a, sai ka rubuta a ɗaya takarda ƙarama tafiya, a ɗaya kuma zaman gida. In su huɗu ne sai ka rubuta guda takwas, zaman gida da tafiya. In su uku ne guda shida, in su biyu ne guda huɗu. Sai a kaɗa a hula, sai ka ce kowacce ta je ta ɗauka da hannunta. Wacce duk ta sa hannunta ta ɗauko tafiya, ba ta ɗauko zaman gida ba, to da ita za ka fita. An gane? Saboda haka ragowar suna gida. Idan kun kwana 20 da su, da ita ko kwana 20 a can, shari'a ba ta ɗora maka ta ce in ka zo sai ka yi kwana 20 20 a ɗakin wa'annan ba. Kuma baki da hurumi ke ki ce za ki yi rigima ko wani tashin hankali akan cewa ya je ya yi kwana 20 da matarsa wance, ke ya rana bai kwana 20 da ke ba. Babu. Sai dai fa amma da karen da kuka dawo, to kana shigowa cikin gidanka daga tafiya, a wannan zamanin haƙƙin ba na kowa ba ne, naka ne. Babu wata mata da za ta tada hankali ta ce kar tana da wani haƙƙi a wannan zamanin. Domin wasu matan haka suke yi. Da zarar mijinsu ya yi tafiya suna nan suna lissafi. Yana dawowa sai a ce shiga ɗakin wance, a ɗakin wance kake. Su suna lissafa. Ba haka ba ne. Shi an ci haƙƙinsa, ku matan kun ci haƙƙinsa. Daga sanda ya dawo daga tafiya ya zo ya tsaya a tsakar gidansa, to a nan shi yake da iko ya zaɓi inda zai kwana. Ana ji ko? Shi yake da iko ya zaɓi inda zai kwana. Jakarsa tana tsakar gida, sai ce wance zo ki ɗauka, shikenan. Can an ba shi damarsa. Kar ki ce za ki hana shi damarsa da Allah Ubangiji ya ba shi don kina da wata buƙata. Ba magana lissafin kwana. Amma a samu ita matar ita ce ta yi tafiya ta je ta dawo. To matar da ta yi tafiya ta je ta dawo, in ta dawo ta same ku a cikin gida ku ragowar matansa, to da karen da ta dawo ko a ɗakin wa ike fitowa zai koma can. A sannan ta samu dama. Ana ji? Shari'ar addinin Musulunci ta ba wa miji dama. Yana auren wance, yana ɗakin wance, yau girkinta ne. Ya ce wance ki min alfarma mana. Yau buƙata ta abin da raina yake so in je wajen wance. Kar babu hayaniya ko tashin hankali ko wauta ko iskanci a nan wajen. Dama ce shari'a ta bashi kamar inda ta baki. In kika cinye wannan damar kuma Allah zai cinye taki dama a wajensa. An bashi wannan damar ya bayyana miki ce zai shi, amma ke kuma an baki wata dama a nan wacce zaki shine kar ki ce masa ni ba mace bace, ni waye, ki faɗi mu baƙaƙen maganganu, a'a. Sai ki ce to shikenan, tunda can kake so zaka ji, nawa zaka bani? Sai a yi ciniki, an yadda ki yanka masa tsada, ya ɗauki naira 50,000 ya baki, ba zina bace, ba kuma haramun ba ne, halalinki ne. A kin samu kuma ki masa, ki sadaukar, ki ce kin sadaukar masa, ya je, ke kin sadaukar masa ma sati ɗaya ya zauna a ɗakinta. In ya gama ya dawo. To, kamar yadda nake ta faɗa ne ‘yata, akwai abubuwan da duk za mu faɗa nan wajen.
Kamar yadda nake ta faɗa.
Har da juyawa saboda ƙarar ƙyauren can ba.
Kamar yadda nake ta faɗa dai ‘yata, duk abin da za mu zauna a wannan makaranta mu yi bayani a kansa, to za mu yi ne a taƙaicen taƙaicewa. Idan ana son a same shi bitamamihi a cike, dole sai an je wajen malamai za a ji ƙarin bayani.
Daga bakinsu. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.